Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri, wato Tambarin Talaka. Tambarin Talaka wani shiri ne wanda aka fito da shi sabo domin kowane ɗan Najeriya ya samu abin cewa. Lallai akwai abubuwa da yawa da ke faruwa a saman Najeriya wanda so da yawa talaka bai ji ba, bai gani ba, kuma wannan al'amari yana shafar rayuwar shi na yau da kullum. Wa'annan abubuwan shi za mu tattauna a cikin wannan sabon shiri, wato Tambarin Talaka, musamman yadda talakawa ke duba abubuwa da kuma yadda suke tunani akan abubuwa da ke faruwa a yau da kullum. Barkanmu da zuwa, sunana Abdullahi Adamu Jibril. To alhamdulillah, sanin kowa ne cewa abubuwa na faruwa sosai, ga abubuwa nan da yawa da ke faruwa wanda ke shafan rayuwar talakawan Najeriya, sai dai kash, talaka bai da baki, bai da hanyar da zai furta murya a san yadda yake ji game da wannan al'amura, musamman ka duba al'amura kamar ilimi, noma, tattalin arziki, kai tarbiyya da kuma sauransu. Amma a yau za mu fara da maganar ilimi ne. Tare da ni akwai masu fashin baki a wannan shiri. Ina tare da Malam Ahmed Umar wanda zai yi mana bayani a wannan shiri, tare da kuma da Malam Jafar Abdulkadir Jega. Barkanku da zuwa. Yawa. To alhamdulillah, yau za mu fara ne da batun wato ilimi. Ilimi, sanin kowa ne yadda ilimi ke tafiya a wannan ƙasa ba a daidai ba ne. Yau akwai makarantun gwamnati, akwai makarantu na kuɗi, wato private school, amma da yawa abubuwa na ta faruwa wanda kowa ya yi shiru, ko kuma in ce ba a ma fitowa a yi magana, musamman su talakawa. Abin da za mu duba kenan na farko a wannan shiri. Malam Ahmed Umar, zan fara tare da kai. Idan ka duba daga kan wato iyayenmu kamar su Sardauna, su Tafawa Balewa, akwai lokacin da ake ce masa Tafawa Balewa Golden Voice of Africa. Ilimin ya gangaro, amma yau inda muka tsinci kanmu, kamar yadda na yi bayani, abubuwa sun lallace. Wai ina muka samu wannan kuskure ko kuma ina muka zame?
To madalla, masu kallonmu, barkanmu da yau. A wannan batu na ilimi, musamman in ana maganan ilimi a Najeriyance, sannan kuma muka mai da hankalinmu kan nan arewacin Najeriya, wato al'amari ne da yake buƙatar kyakkyawan nazari da lura kafin a iya fahimtar menene halin da ilimi ya tsinci kanshi a ciki. A tarihance mu nan arewacin Najeriya ba sai da Nasara ya zo ne muke da matakan ilimi ba. Tun kafin zuwan Nasara muna da ilimi wanda aka san mu da shi, iliminmu na addini, sannan kuma muna da ilimi na sana'o'i. Zuwan Nasara ya kawo mana ilimi ne na boko, wanda shi kuma ilimin nan na boko shine abin da aka zo aka tarbiyyantar da mutane, musamman daga baya-baya suka ɗauru a kai, domin yana daga cikin ilimin da ake amfani da shi wurin sana'o'i da neman abinci. To kasancewar shi wannan ilimi abu ne da aka raja'a a kai, sai ya zamanto yana da matuƙar muhimmanci da tasiri a rayuwarmu duka. Kuma sannan ya zamanto wani abu ne wanda a hukumance gwamnati ce ke tafiyar da al'amuransa. A wancan lokaci na baya, daga lokacin waɗanda shugabanninmu na farko da kai misali su Ahmadu Bello, su Tafawa Balewa, su sauran shugabanninmu na ƙasa da na arewa musamman, a wannan lokacin akwai wani abu da ake kira, a Hausance sai a ce wai tun shaiɗan na ɗan ƙauye. A wannan lokacin duniya tana zaune lafiya. Bayan duniya tana zaune lafiya, a wannan lokacin akwai kishi a zukatan shugabanni kuma a zukatan talakawa.
To bari in koma ga shi Malam Jafar. Kamar yadda Malam Ahmad ya fara bayani, meye matsalan ilimi a yau a Najeriya, musamman ilimin firamare da kuma na secondary wanda yake shine ginshiki?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda shi abokin magana na ya fahimtar da mu cewa an samu tangarɗa ne a shekarun baya, sorry, a wannan 'yan lokutan da muka tsinci kanmu a ciki. Alal haƙiƙa, Akwai sakaci daga wurin al'umma kansu, akwai sakaci daga wurin shugabanni, akwai sakaci daga wurin su kansu malaman makarantar. Alal misali, yau mafi akasarin mutane, mu a zamaninmu da muka tsinci kanmu, bari in yi amfani da wannan zamanin, ba wai na yanzu ba, shi kanshi ilimin ma ba a san darajar shi ba.
To.
Yes, ba a san darajar shi ba. Da za ka ga mutum zai je aikin ƙarfi, ɗan talaka zai aikin ƙarfi, ya je ya ɗauki kuɗin da hannunsa ya kai, ya ce na kawo kuɗi ne zan biya kuɗin makaranta. A ɗan shekarun baya da suka wuce. Yau a yau mun wayi gari, yaron ma in ka bashi kuɗin makarantar ya kai, in ba a yi hankali ba zai je ɗauki kuɗin ya je wata hidima da shi, musamman ya je ya bi harkoki na zamani wanda muka tsinci kanmu a ciki, ko ya sai waya mai tsada maimakon ya je ya biya kuɗin makaranta, ya nemi ilimin, ko kuma ya samu abin da zai taya shi kusan in ce tafiyar da harkar rayuwarsa. Ta ɓangaren iyaye, wasu suna ɗaukan talauci a matsayin kaman a ce dama da suka samu ko wani dalili.
Ko wani dalili.
Akwai abin da Bature yake cewa, "If you think education is expensive, try ignorance." Idan kana tunanin cewa karatu yanzu yana da wahalan samu ko ilimi yana da wahalan samu, yake cewa a Hausance, ka gwada yin ganganci da shi, ka gwada yin amfani da talauci a matsayin excuse ko a matsayin dalili na ƙin kai ɗanka makaranta.
Ko ilimi.
So iyaye da hukuma da sarakuna gaskiya sun yi contributing sosai, sun ba da suna ɗaya daga cikin mutanen da suka sa ilimin ya zamanta ba irin da ba, tsakani da
Ina zuwa. Malam Ahmed, idan muka duba wani al'amari na ilimi, ba wai ba a zuwa makarantar ba ne, mun yadda da yawa akwai wanda ba su kai 'ya'yansu makaranta, amma kuma da yawa daga cikin jama'a, musamman talaka, suna kai yaransu makaranta. Amma sai yaro ya gama primary school, ya gama secondary school, kamar yadda ka ce ta farko, bai iya turancin ba, bai iya rubutu ba, balantana a ce zai iya yi, babu karatun, ilimin ne babu. Me ya jawo wannan matsalan?
Eh, wato wannan abu ne na lura, domin lura ne zai sa a fahimci ina ne matsalar take. Idan ka tsaya ka duba, za ka ga mu a nan arewacin Najeriya mun yi rashin sa'a. Rashin sa'ar mu ita ce wa'anda a da su wa'annan iyaye da kakanni da ka irgo, wa'anda su suka tarbiyyantar da wasu wa'anda yanzu mu muna matsayin 'ya'yansu ne da jikokinsu, wa'anda su suka gada daga wurin su Ahmadu Bello, da suka ci moriyar abin sai suka yi masa riƙon sakainar kashi. Zan baka misali. Mu anan shi ilimi a matakin da ike, ba ilimin jami'a ko ilimin makarantar gaba da ilimin gaba da firamare, wata sakandare ne ke da tasiri a rayuwar mutumin da ake so ya ilimi ba na boko. Ana son ilimin boko ya samu gindin zama ne daga matakin firamare. To mu a nan arewa, saboda su waɗannan da suka gada daga wurin iyayen farko, su sai suka watsar da al'amarin, ya zamanto shi wannan firamare din shi ya lalace. In kuma duk wanda zai san shika-shikan ilimi ya san cewa idan ilimin firamare ya lalace, to babu wani gini da za ka yi na ilimi a kansa ya yi tasiri. To mu rashin sa'ar mu a nan arewa, wannan ilimi na matakin farko na ilimin firamare shi aka watsar, aka banzatar, aka wulakantar, wanda a yau in ka ga 'ya'yan makaranta a makarantun gwamnati na firamare, abin sai baka mamaki.
Akwai wani farfesa da yake bayanin cewa an samu kuskure ne a shekarun baya, inda so da yawa waɗanda suke da ƙwaƙwalwa, suke da ƙoƙari wajen karatu, sai a ce su je su karanci lawyer, wannan ya je ya karanci accountant, wannan ya je ya karanci medicine ya zama likita da sauransu. Sai an duba mutum bai da haƙuri, bai da ƙoƙari, sannan a ce to wannan ya je FCE, ya je College of Education, kuma wa'annan su ne za su dawo su koyar da yaranmu. Kai Malam Jafar, kana ganin meye matsayin malamai su masu karantarwa, musamman ma game da ba da inganci, wato ingantaccen ilimi ga yaranmu?
To.
Na farko dai, kafin ma ka kai ka ɗauki mutum ya koyar, sai yana da ilimin koyarwan shi kanshi. Ba mun tsinci kanmu ne a wani yanayi wanda za ka ga mutum ya rasa aikin yi, ya yi karatu matakin jami'a, ya gama bautan ƙasan shi, sai a ce to ba za ka je ko ɗan koyarwan nan ka samu ba, saboda rashin ɗaukan ilimin da muhimmanci da ba mu yi ba.
Kwarai.
Yanzu za ka ga mafi akasarin malamai na firamare, kamar yadda shi abokin tattaunawa mu ya faɗa, za ka ga ba su da wannan ingancin da muke tunani suna da shi, ba su da wannan ilimin da ya kamata na koyarwa na zamani. A zamanin yanzu da muka tsinci kanmu, ba wai kawai ka je makarantar FCE ba ne ko kuma ka je Teachers College ka je ka nemo ilimi ka zo na koyarwa. A'a, ya wuce wannan yanayin da muke tunani, saboda akwai yanzu yanayin da ake koyarwa na zamani a zamanance, wanda barin baka misali, kamar da yaro na kwanaki da ya dawo makaranta ya ce in koya masa, primary yake, in koya masa wani assignment, homework ɗin shi da aka bayar. Malam Abdullahi, abin zai baka mamaki, na kasa, saboda mu lokacin da aka koyar da mu, yanayin da aka koyar da mu ya bambanta gaba ɗaya da yanayin da ake koyar da su.
To ko wannan yake nuna cewa ilimin da shi yasa ilimin da ya fi na yanzu inganci, saboda kamar yadda ka yi magana, idan muka yi maganan wato Teachers College, yanzu gaba ɗaya ba a maganar Teachers College. Kai kan Malam Ahmad, ba ka ganin irin wa'annan abubuwan da aka rabu da su a wajen tafiyan ilimi yana daga cikin dalilan da ya sa muka tsinci kanmu a cikin wannan hali yau?
E to, akwai wasu kafafen da suke ba da rahotannin cewa, wanda shi wannan sahihancinsa ba mu tabbatar da sahihancinsa ba da kuma ingancinsa, amma dai magana ne da ake faɗa a gari cewa dukkan waɗannan abubuwan da suke faruwa matakai ne da wasu da suke son ganin ci bayan yankinmu suke ɗauka domin su gurgunta sha'anin ilimi. Domin a nan arewacin Najeriya, kamar yadda aka sani a shekarun baya, muna da waɗannan makarantu, muna da teachers colleges, muna da technical colleges inda ake horar da malamai. Amma a yau cikin wayannan shekaru duk an tsinci wayannan babu su. Kuma wayannan su ne kamar ƙashin bayan ingancin ilimi, musamman a matakin farko, saboda su ne zake da ƙwarewar da za su koyar da yaro karatu a matakin farko. Domin shimfiɗar idan aka yi ta a matakin farkon, kamar yadda na faɗa a baya, an sauwaƙa sauran matakan. To yau sai zamanto wannan teachers colleges ɗin da monitoring unit na Ministry of Education da sauransu da aka samu kusan ma babu ne, wanda wannan yana da tasirin gaske wurin rashin sanin ina ma alƙiblar ilimin yake. Bari in baka misali, wannan illar ta ma fi mana ta'adi a nan arewa, domin in ka je ka kudancin Najeriya, musamman kudu maso yamma, ɓangaren Yarbawa, za ka samu ba za su taɓa yadda ka zo yankinsu ka yi musu wasa da ɓangaren ilimin firamare ba, saboda a tunaninsu da yadda su, tunda mutane ne da suka tarbiyyantu kan harkar ilimi, su abin da suka sani shine matakin firamare nan shine matakin da idan ka ba wa yaro to ka yi masa kyakkyawan gini, ka yi masa tubalin, ka aza masa harsashin da zai gina rayuwar iliminsa a kai.
To amma laifin wane ne? Wake da laifi cikin wannan al'amari? Gwamnati ne ko iyaye ko kuma mu ne a al'umma gaba ɗaya muke da laifin alhakin wannan taɓarɓarewa na ilimi? Malam Jafar.
Kamar yadda ka ce, Malam Jibril Abdullahi, akwai laifi na ɓangaren gwamnati, akwai ita kuma.
Bari mu duba ɓangaren gwamnati. Kamar yadda Malam Ahmad ya ɗan yi bayani ɗazun. Mafi yawancin shugabanninmu na yau waɗanda suka je makaranta ne a kyauta, a lokacin a ba su kayan sawa, wato uniform kyauta, a ba su littattafai kyauta, kai hatta ma abinci ana ba su kyauta. Yau abin ba haka yake ba. Muna iya cewa ba a taimaka ma talaka wajen kai 'ya'yan shi makaranta kuma su sami ilimi yadda ya kamata. Laifin waye ne wannan? Wa'annan shugabannin suna tare da mu yau, amma kowa ya yi shiru.
To ai kamar da yadda na faɗa maka da farko, na ce maka laifin gwamnatin. Har yanzu waɗanda daga cikin wa'innan shugabannin da suka samu wannan damar da suka yi karatu kyauta, wasu su ma a ƙasashen waje, wasu bayan sun gama ana aka mai da su ƙasashen waje, su ne har gobe suke da alhakin kula da ilimi a Najeriya. Yanzu yadda muke wannan tattaunawan, Idan za mu fara lissafo sunansu ne, wasu har yanzu suna riƙe da madafan iko. Abin da muka nake so mu fahimta duka shine laifin da sakacin ya zo ne daga wurin gwamnati, kuma su ne wa'annan shugabannin da muke magana. Sannan mu kuma a matsayinmu na al'umma muna da namu laifin. Yau alal misali, idan aka ce maka an gina primary school a ɓangaren ku ko kuma a yankin ku, gwamnati ta iyakan nata ƙoƙarin kenan wani lokaci a nata ɓangaren. To, hanyar da ma za a bi a kula da ita kanta primary school ɗin da aka yi a wannan yankin, sai kaga an samu tangarɗa, saboda za ka ga an mai da shi wurin ƙwallo, an mai da shi wurin wasu al'amura na yau da kullum, wasu ma sun mai da shi wurin shaye-shaye haka da sauransu, saboda za ka ga ba a ɗauke shi da mahimmanci ba.
Malam Ahmad, bari in je.
Kafin nan, bari in sake ɗan ƙarin bayani ko kuma in ɗan yi gyara a abin da shi Malam Jafar yake ƙoƙarin cewa. Laifi, idan ana maganan neman sanin yanzu ina laifin yake, mu abin da muke zargi shine su shugabannin nan namu da yanzu suke riƙe da madafun iko, su ne suke wa al'amarin rikon sakainar kashi, domin a hukumance dukkan waɗannan matsaloli na iya gyaruwa. To, me ya kamata mu yi a matsayin mu na talakawa? Ni sai nake gani kamar laifin gwamnati bai da yawa, laifin na mu al'umma ne, domin har idan za mu zargi shugabannin da ke riƙe da madafun iko a yanzu cewa laifin taɓarɓarewar ilimin nan a ɓangaren su yake, mu ya kamata mu san to su wane ne irin shugabannin da ya kamata mu zaɓa mu tura majalisa, tare da jan kunnen su cewa to mu fa abin da ya sa muka zaɓe ku muka tura ku majalisa shine ku wakilce mu domin ku gyara mana ɓangaren ilimin nan. Ba a haka kamata.
To amma banda wannan, su kansu maganan su malamai masu koyarwa, me ingancin su? Bature na cewa "You can't give what you don't have." Ya za a yi ka karantar kai ba karantu ba? Su malaman, ya kake ganin ina matsalin malamai su yake yanzu?
Eh to, kamar yadda na magana ne na faɗa maka ne da batutuwan da muka tattauna a baya na cewa su kansa akwai abin da ake ce ma on the job training da off the job training. Su wa'annan malaman ya kamata a inganta ilimin nasu a cikin inda suke koyarwa da a kuma tura su suna
Ba ka ganin cewa ana ma ɗaukan malaman wanda ba su ma cancanta ba in the first place a kai su, saboda 'yan siyasa sun shiga wannan harka, kowa yana son ya ɗan kawo mutumin su ya bashi aikin yi, kamar yadda ka ce ko ɗan karantarwa ka je ka yi mana. To ire-iren wayannan kalmomin yana cika abin da ke kashe mana ilimi.
Malam Abdullahi, abin da yake faruwa shine dukkan inda aka ce maka babu shugabanci, to babu abin da zai iya faruwa. Kuma shugabancin nan, mu al'ummar Najeriya ko kuma mu al'ummar Arewa, mu ne muke zaɓen shugabannin. Idan alal misali muka haɗa hankalinmu wuri ɗaya a matsayinmu na al'ummar Arewa, muka yi shawarar cewa muna fama da taɓarɓarewar ilimi wanda shine sanadin ababe da yawa da muke fama da shi, abu da ya kamata mu yi shine a matakin zaɓe mu zaɓi waɗanda suka cancanta, waɗanda in suka je za su ce wannan matsalar ilimi da ake fama da shi a Arewa za a yi maganin shi.
To iyaye kuma fa?
Eh, dukka ai babu ai dukkan abin nan da yake faruwa shine dukkan tsare-tsare ne da ka'idodin gwamnati. Akwai matakan gwamnoni, akwai gwamnoni a nan Arewa da suke cewa sun idan ma baka ba da ɗanka an kai shi makaranta ba, laifi ne. To tunda ko in haka har gwamnati za ta gaya maka haka, to ashe ko wannan gwamnatin na da ikon ta ce ga yadda za a tafiyar da harkar ilimi.
Akwai ko kwanan nan mun samu rahotanni da yawa a jarida da kafafen labaru cewa wasu gwamnonin suna kukan cewa da yawa za ka ga dubban yara maza da mata ba sa zuwa makaranta, wasu su daga tallace-tallace sai kuma bara akan titi. To ya gwamnati zai da irin wayannan mutanen?
Gwamnati kuna da abin yi. Gwamnati na da abin yi. Kamar yadda na gaya maka, ƙashin bayan kowane irin al'amari shine kyakkyawan shugabanci. Matukar ba a samu wannan kyakkyawan shugabancin ba, wanda mu a nan Arewa abin da muke fama da shi kenan. So da yawa ba ma samun wakili da zai wakilce mu. In ba a yi hankali ba, so da yawa sai ka samu wanda shi ba matsalarsa ba tamu ba ce, shi matsalarsa daban, abin da ya sa a gaba daban, mu kuma abin da ke damun mu daban. So da yawa suke wakiltar mu. Matukar ba ƙoƙari muka yi muka fara tunanin to ya za a yi mu samu shugabannin da shi abin da ya dame mu shi zai kai su majalisa ba, to ba za mu babu gyaran da za a yi.
To amma akwai lokacin da su shugabannin suka ɗau gyara. Misali, A nan arewa akwai jihohin da suka zo suka canza malamai, aka cire wanda ba su iya ba. Kuka ne kawai da tsinuwa ne ba a yi ba.
Haka yake, malam.
To Ya kake son gwamnati ta yi a wannan
Haka yake, shi yasa ai na ce kaga ɓangaren gwamnati tana da nata matsalolin, sannan mu kuma a al'ummance muna da namu. Kamar yadda shi abokin magana na yi, tsakani da Allah akwai wasu daga cikin 'yan majalisun masu kamanta da wanda suke riƙe da madafan ikon, haka gwamnoninmu ma, musamman wasu daga ciki a arewacin Najeriya. Abin da muke magana yanzu a nan shine, ku yanzu idan aka baku wannan ko aka zo aka gina muku wannan makaranta, aka ce wannan makarantar firamare ne, a da, a zamanin da, in za mu gaya ma kanmu gaskiya, ko ba a ɗauke ka, gwamnati ba ta ɗauke ka harkan koyarwa ba, muna yara akwai irin yayyenmu ko kuma a ce kawunanmu waɗanda suka je suka gama karatu a jami'a ba su da aiki, sukan zama kamar volunteers, suna shiga primary school su koyar da ɗalibai, su koyar da wasu ma har malaman ma su inganta karatu, saboda su ilimin da suka samu ya fi na ɗaliban kuma ya fi na malaman. Haka za ka ga sukan duba tsaftan mu, ina an yanke farce, a'a ka uniform ɗinka, har ka ga suna ɗan mana kyauta idan suka tambaye mu wasu abubuwa muka ansa. Amma a yanzu babu wannan. To kaga in gwamnati ta taka rawarta yadda ya kamata, al'umma suka taka rawarsu yadda ya kamata, sarakunan gargajiya da malamai suka taka rawarsu yadda ya kamata, insha Allah za a samu mafita.
Ni ina da matsala har yanzu dai maganar malamai. Kamar ba ku yi tsokaci sosai game da irin quality na malaman da muke da su ba, musamman a makarantunmu na primary school. So da yawa za ka ga cewa malami
Wato idan kana duban na ɓarawo ka dubi mai sahu ake cewa ko? Idan ka dubi na su kansu malaman makarantan, ka dubi su kansu gwamnatin, sai kuma ka duba ka ga nawa ake biyan su su malaman makaranta. Yau alal misali ka ɗauki malamin makaranta, bari in baka ƙaramin misali, kamar inda muke zaune a nan gurin, ka ce daga nan zai tafi kilomita kamar a ce 10, ƙarancin kilomita, ko kuma a ce kilomita 2 zai je ya koyar. Ka ɗauki mafi ƙarancin albashi ka bashi, mafi ƙarancin albashi a Najeriyance, ba wai a firamare, matakin primary school a Najeriya ba, nawa ake biyan malamin makaranta? Nawa yayi kuɗin mota? Nawa? So duk yanda ka kai ga ka samu wannan ingancin da a tare da shi ba za ka samu ba. Malam Jibril.
Malam Abdullahi, abin da nake ƙoƙari a fahimta shine da wannan batu da shi Malam Jafar yake kan batun maganar ingancin malamai da dukkan sauran ababen da suka tattaru wanda suka sa a yau halin da ilimin ya shiga ya samu kanshi a ciki, gaba ɗayansu in ka tsaya sun kunshe ne a ƙarƙashin shugabanci ingantacce, wanda mu kuma a nan arewa abin da muka rasa kenan.
Na'am.
Ɗaya daga cikin babban matsalar da a arewa har yanzu ake ƙoƙari a fahimtar da al'umma shine su ma fahimci menene ake nufi da ingantaccen shugabancin da zai wakilce su. Matukar aka ce fa ba a fahimci wane me ake nufi da ingancin da zai wakilcin da zai shugabancin da zai wakilci ba, to akwai ababe da yawa da ba za a sani ba. Wannan ilimi, magana malamai da yake magana shine idan ba an samu shugabanni na siyasa, wakilai amintattu da za su je majalisa su zauna su ce to yau ga tsarin ilimin da muke buƙata daga kan yanayin makaranta zuwa kan yanayin tsarin karatun da muke so da irin malaman da za su karantar ba, to muna da sauran tafiya. Kuma wannan ba zai samu ba dole dole sai idan su shugabannin sun zauna sun ce mun yadda za mu shugabance ku, kuma mun yadda abin da zai bukatun ku su ne zama muradunmu a majalisa. Matukar ba haka aka samu ba, to akwai sauran tafiya.
Akwai wani magana da kaɗan taɓo, shine maganan ya ake cewa supervision, wato lura da Sanya ido game da makarantunmu.
Sanya ido.
Don na san a yanzu ma za ka ji an ce akwai department ko kuma unit na quality assurance wanda yake aikinsu shine su bi makarantu To wa'innan, anya gwamnati tana wannan aikin na quality assurance din ko na sa ido?
tabbatar da ingancin makarantu.
Wato sukan kamanta, ana kamanta, ka san in dambu yayi yawa baya jin mai. Kamar shi yadda abokin magana na ya magana cewa gwamnati da shugabanci mai kyau duka wasu abubuwa ne waɗanda in aka same su za su inganta ga makaranta harkar ilimi, musamman na primary school a Najeriya. Kamar yadda ka yi maganin cewa akan samu Tsaiko wurin kula da yanayin da ake Ba da sa ido da yanayin da ake ba da ilimi, ingantaccen ilimi, akan kamanta.
Na sa ido.
Amma ka sani fa cewa wani lokaci idan aka ji cewa ma gwamnatin za su zo ko kuma wa'annan agency masu alhakin kula da wannan abin za su zo, sai ka je ka ga an share makarantar, an shirya ɗaliban, an sa su sun yi wanki da guga, an ɗauki littattafai, an arranging ɗin shi yadda ya kamata.
To me yasa su masu sa idan za su dinga giya muku? Ai akwai abin da aka ce ma impromptu, shine kakka sanar. Aikinka ne ka dinga ka sa ido wayannan makarantun an aje muku mota saboda wannan dalili.
Inspection ake kira.
Yawa, inspection. To me na sanarwa? Ai kawai ka dira duk abin da ka je ka tarar, to shine abin da ake yi yau da kullum. Ko ba haka ba?
Eh,
To a wasu kuma suna tunanin cewa ai akwai ma cin hanci da rashawa cikin wannan al'amari. Wasu suna zargin cewa masu sa idan nan akwai makarantun da lalle za su je su tabbatar da cewa abin da ke tafiya a wannan makarantun ba daidai ba ne, kuma ba za su yi komai ba saboda wani ɗan abin da za a ba su a aljihu.
Eto, wannan muna iya kiransa zargi, amma tun da kila aka yi zargin, kila ya faru a wasu wurare. Ko ba haka ba? Amma dai abin da ya kamata mu fahimta shine su makarantu a duk inda suke suna buƙatar abubuwan da zai tafiyar da makarantar. Su kuma wani abubuwan da za su tafiyar da makarantar abubuwa ne wa'anda su ne ilimin ya tattara a jikinsu. Shin akwai su?
To in haka ne, Malam Jafar, me kake gani ya kamata gwamnati ta yi don a samu a shawo kan wannan matsala na rashin ilimi ko kuma ingancin ilimi a arewaci misali da kuma Najeriya gabaki ɗaya?
Akwai abin da Bature yake ce ma "taking the bull by the horn". Already a yanzu maganan da muke yi muna cikin wa'annan matsaloli ne. Shi gyara, ko in ce matsala, in aka riga aka shige shi, gyaran shi sai an yi a hankali. Amma a ɓangaren ilimi, tsakani da Allah, ya kamata a ce gwamnati ta farka, al'umma su farka, sauran shugabanni da sauran malamai da sauran su kansu talakan su farka.
Ni ana ganin, Malam Abdullahi, mafita a wannan al'amarin shine su wa'anda a yau suke da madafun iko sun ɗan kau da kai daga wasu daga cikin matsalolin nan ne saboda ba 'ya'yansu ba ne akasari ke amfani ke zuwa irin wannan makarantun. Ni a gwamnatance, a nawa tunanin, idan da a ce gwamnati za ta ɗauki matakin gyara domin Allah kuma domin a gyara kuma domin talaka ya amfana, shine gwamnati ta bullo da wasu matakai da zai rage hana ya manyan mutane saka 'ya'yansu a makarantu masu zaman kansu.
To shikenan, Malam Ahmad, godiya muke. A duka duka nan za mu dan dakata saboda maganar lokaci. Kuma shi wannan batu da ka taso da shi na maganan gwamnatin makarantun kuɗi da kuma na gwamnati, wato public da kuma private school, wani abu ne, batu ne wanda za mu samu lokaci shi ma mu tattauna shi, mu ji ya aka fara shi kuma me ya kamata a samu da saboda a samu mafita, dan akwai zargi har ila yau tsakanin talakawa da kuma masu hannu da shuni game da wannan al'amari. Kar ku manta ku bi mu a shafukan sada zumunta, wato na Facebook, YouTube, Instagram da kuma sauransu domin bin wannan shiri. Kuma muna son mu ji ra'ayinku a yadda muke tafiyar da al'amura saboda mu ci gaba da yin magana game da abin da ya dami talakawan Najeriya. Assalamu alaikum, sunana Jibrin Abdullahi Adamu, sai kuma wani shirin mun haɗu.